Rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Aisha Humaira na marubuciya Nafisa Usman Tafida, wacce aka fi sani da Maman Mama. Muku daga tashar Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. Aisha ce ta fara farkawa, tana da yaƙini na cewa lokacin sallah ya yi. Wani irin ɗumi take ji tare da wani baƙon ƙamshi a hancinta. Ta buɗe ido a hankali ta sauke su a wuyan Nura. Farko mamakin yadda ta zo gurin ta yi, domin ta tabbatar cewa shi ya ɗauko ta daga durƙusan da ta yi. Nan take kunya ta kama ta, Allah ne kaɗai ya san me ya yi mata bayan ɗauko tan da ya yi. Ta zuba masa ido tana kallon yadda jijiyar wuyansa take harbawa a tare da bugun zuciyarsa. Ji ta yi tana son taɓa gurin amma tana tsoron kar ya kama ta, a yi abin kunya. Don haka ta daure ta hana kanta. A hankali ta zare hannunsa da yake zagaye a ƙugunta. Ta fara ƙoƙarin miƙewa. Da sauri ta ji ya sake rarumo ta ya manna ta a ƙirjinsa, cikin bacci ya ce, "Mm, please kar ki tafi." Dole ta koma ta kwanta tana jin yadda zuciyoyinsu suke bugawa a tare. Ta gefensa ta hango agogo ƙarfe 2:10. A hankali ta ce, "Lokacin sallah yana wucewa fa." Bai motsa ba. Ta ɗan saka hannu ta shafe gefen fuskarsa ta sake cewa, "Ka tashi mu yi sallah." Ya buɗe jajayen idanunsa ya sauke a kanta. Ta yi saurin yin ƙasa da nata idon don ba ta son su haɗa ido a yanayin yadda suke. Ya haɗa goshinta da nasa ya ɗora hancinsa a kan nata ya ce murya can ƙasa, "Yau zan cire dukkan wannan kunyar don ba na son ta yanzu. Ina son matata gabaki ɗayanta amma ina son ta yi ajiye kunyarta. Ya kasance mutane kawai ne za a dinga nunawa." Bayan ya yi sallah ya dawo ɗakin ya tarar tana wanka, sai ya fita yo musu take away ɗin abinci. Don shi yunwa yake ji tunda dama ba wani breakfast ɗin kirki ya yi ba. Yana shigowa ita kuma tana fitowa daga ɗaki. Ta yi kwalliya cikin lace green colour, plain zani, fitted riga mai buɗaɗɗen wuya. Ta gyara yalwataccen gashin kanta ya sauka saman wuyanta. Ta kama shi da band sannan ta ɗaura ɗankwali a samansa. Gabaki ɗayanta ƙamshi take yi na different turarurruka da suka haɗu suka bayar da ƙamshi na musamman. Ya tsaya kawai yana kallon ta. Dan shi gani yake yi kamar bai taɓa ganin mace mai kyawun siffa da cikar halitta irin ta ba. A hankali yake tasbihi ga mahaliccinsa kuma mahaliccin Aisha. Ta ɗago kai suka haɗa ido ta sakar masa murmushin da ta yi mastering a gaban madubi har ta koya. Ta tabbatar kuma murmushin ya shige shi sosai ta ce, "Sannu da zuwa. Ai ban san ma ka fita ba." Ta ƙaraso ta karɓi ledar hannunsa. Ta juya ta koma ciki, shi kuma ya bi ta a baya kamar raƙumi da akala. Yana kallon yadda jikinta yake motsawa in tana tafiya. Ashe dama haka Aisha take? Aishar da kullum yake gani cikin hijab. Ya tabbatar babu namiji wanda ba muharramin Aisha ba da ya taɓa ganin ta a yanda yake ganin ta yanzu. Ina ma dai mata za su fahimci daraja da ƙimar da hijab yake ƙara musu in sun je gurin mazajensu. Kamar a ce gift ne aka baka kuma babu wanda ya san menene a ciki, kai ma kuma baka sani ba. Excitement ɗin da zaka ji sai ya fi idan aka ce ka riga ka san menene a ciki. Shi da kansa ya juye musu abincin a plate ɗaya da spoon ɗaya, suka zauna suna ci. Aisha tana ta ƙoƙarin ganin ta danne kunyarta amma kuma jinta take wani iri. Babu ko da mayafi a jikinta kuma suna cin abinci tare da namiji. Sannan ga wani kallo da yake ta binta da shi. Tana ta ƙoƙarin yi masa hira amma kamar ba jinta yake sosai ba. Rigarta kawai yake kallo. Ya ce, "Wa ya miki ɗinkin nan?" Ta kalli ɗinkin ta ce, "Ni ne da kaina." Ya ajiye spoon ɗin ita kuma ta ɗauka ya ce, "Yaushe kika iya ɗinki kuma?" Ta yi dariya ta ce, "A Kano na koya. Ka ga ka huta da biyan kuɗin ɗinki." Bai ce mata komai ba sai kuma cewa ya yi, "Anya akwai abin da baki iya ba, Aisha?" Ta buɗe ido ta ce, "Sosai ma, abubuwa da dama ma kuwa. To ni mai na sani a rayuwar ma?" Wani murmushi ya mata wanda ya saka ta yi saurin ɗauke kanta. Ya saka hannu ya kamo haɓarta ya juyo da fuskarta saitin tasa ya ce, "Kar ki damu, zan koyar da ke komai. Kin san ni lecturer ne, zan baki lessons da yawa waɗanda ba za ki manta ba." A tare suka gyara gurin suka wanke abubuwan da suka ɓata sannan kuma ya taya ta gyaran gidan. Duk da dai ba datti ya yi ba dama. Suna yi suna hirarsu suna dariya irin abokan nan.
Sai da aka yi magariba sannan ya fita masallaci, ita kuma bayan ta yi sallarta sai ta tafi kicin da niyyar nemar musu abincin dare. Ta jima tana tunanin mai za ta dafa musu. Ta tuna cewa wannan shine lokacinta na farko da za ta yi girki a gidan mijinta. Saboda haka ya kamata ta haɗa abinci na musamman. Ta duba store ta ga kusan komai na kayan abincin an kawo musu a cikin gararta. Ta duba freezer ta ga akwai abin da take buƙata. Da haka ta yi musu brown spaghetti wacce ta ji mince meat da kayan ƙamshi. Nan take gidan gaba ɗaya ya haɗe da ƙamshi. Dan ta tabbatar har maƙota sai sun jiyo. ‘Yar kaɗan ta yi saboda ba su san kowa a unguwar ba, ballantana in ta yi saura su bayar. Sai kuma ta haɗa musu salad mai rai da lafiya. Ta so haɗa musu fruit salad amma kuma ba su da fruit. Don haka dole ta haƙura ta ɗauko lemon exotic. Ita duk ba ta son irin waɗannan lemukan. Ta fi son ta haɗa lemonta da kanta. Sama ta kai ta jera musu komai a dining. Lokacin da ta gama har an fito daga masallacin sallar isha'i. Tana shirin saukowa sai gashi ya shigo. Ta ce, "Perfect timing." Ya ce, "Babu wani timing. Tun daga masallaci hanci na ya jiyo min ƙamshin matata ta gama girki. Don haka a guje na ƙaraso. Allah ya so ma na siyo mana wannan kafin a tayar da sallah. Na san da ba zan iya zuwa siyowa ba." Ya faɗa yana miƙa mata ledar hannunsa. Ta karɓa ta wuce kicin, tana buɗewa ta ga fruit ne fal leda da kuma kaji zafafa guda biyu a ɗaya ledar. Nan take ta fara haɗa fruit salad ɗin tana jin daɗi a ranta. Tun kafin ta gama ta jiyo shi yana kiranta daga sama. "Zan cinye fa in baki taho ba." Ta gama haɗawa ta zuba a jug, ta fasa ƙanƙara ta zuba a kai, sannan ta ɗauki plate. Ta saka kaza da ‘yar ƙaramar wuƙa ta haɗa ta tafi sama da saurinta. Yanzu ma tare suka ci abincin. Plate ɗaya spoon ɗaya, sai dai wannan karan dagewa ya yi sai ya bata a baki, ita kuma jinta take wata iri. Ƙatuwa da ita ana bata abinci a baki. Sosai suka ci abincin don sai da suka kusa cinyewa tas. Suna gamawa Nura ya tashi yana jogging a falon. Wai zazzage cikinsa yake yi, ita kuma Aisha tana masa dariya. Ta kwashe komai ta gyara gurin sannan ta sauka ƙasa ta wanke kayan da ta ɓata. Ta shiga ɗakin ƙasa ta fara shirin wanka. Kamar daga sama ta ji ya turo ƙofa ya shigo. Ta jiyo tana kallon sa, a ranta tana godiya ga Allah da bata kai ga cire kayanta ba. Ya naɗe hannayensa a ƙirji yana kallon ta ya ce, "Me za ki yi a nan ɗin?" Ta ce, "Wanka zan yi." Ya ce, "Me yasa ba za ki je sama ki yi a can ba?" Ta ce, "Nan ne ɗakina ai. Can ɗakin ka ne." Ya ce, "In ji wa? Ni babu wanda zai raba min ɗaki da matata. Sama shi ne ɗakin mu ni da ke, ƙasa kuma ɗakin baƙi. Don haka ki tattaro kayanki ki koma da su can. In kuma kin ƙi, ni zan tattaro nawa in dawo nan, in ya so in mun yi baƙi sai su zauna a saman." Ya juya ya fita ya bar ta a tsaye, ta zauna a bakin gado tana tunanin oni Aisha. Dama ta san dai komai daren daɗewa wannan ranar za ta zo kamar yadda za ta zo wa kowace mace. Amma kuma sai yanzun da ranar ta zo take ganin bata shirya ba. Ina ma za a ƙara mata lokaci. Ina ma za ta fara period yanzun nan. Sai dai ta san wannan addu'ar ba mai karɓuwa ba ce tunda last week ta gama period ɗinta kafin a fara biki. A dole ta miƙe ta ɗauki 'yan kayayyakin da ta san za ta buƙata ta hau saman kamar wadda ƙwai ya fashewa a ciki. Tun daga falo ta jiyo ƙamshin shower gel ɗinsa, don haka ta fahimci wanka yake yi. Kanta tsaye ta shiga bedroom ɗin, tana shiga idonta ya faɗa cikin nasa, daga shi sai ƙaramin towel a ɗaure a ƙugu da wani kuma a hannunsa yana goge ruwan kansa. Tunda take bata taɓa ganin namiji babu riga ba sai yau. Ta zubar da kayan hannunta suka zube a kan kafet. Ta rufe fuskarta da hannayenta biyu. A ranta tana cewa, "Na shiga uku." Tana jin shi yana yi mata dariya amma ta ƙi buɗe idonta. Ya ce, "Ina kallon ki kina leƙo ni ta tsakanin hannunki. In ma za ki buɗe ido ki kalla sosai gwara ki buɗe, in ba haka ba in zo in buɗe miki." Ta yi kamar ba ta ji shi ba, sai kawai ji ta numfashin mutum a wuyanta. Gashinsa mai damshi yana gogar mata gefen fuska. Take ta ji tsigar jikinta ta yi wani irin tashi. Da sauri ta buɗe idonta. Abin da ta gani a idonsa ya saka ta ruga a guje ta shige banɗaki ta rufo ƙofa da sauri ta jingina da jikin ƙofar tana maida numfashi, sai kuma ta fara grinning ita kaɗai. Nura kuma yana ganin ta shige toilet ɗin ya yi dariya ya sauka ƙasa. Kayanta ya haɗo mata tun daga kan cosmetics ɗin da ya san za ta buƙata zuwa sleeping dresses ɗinta da kuma kayan sawa, ya bar sauran ya ce da safe ta zo ta ɗauka da kanta.
Yana cikin sallah ta fito, sai da ta leƙo ta ga sallah yake sannan ta fito da gudu ta ɗauki kayan da ta zubar a ƙasa. Ta sake komawa toilet ɗin. Sanda ta fito ya idar yana karatun Alƙur'ani, ta ga mayukanta a kan dressing mirror. Ta shafa ta saka turaruka a duk inda ya kamata. Ta shafa mai a kanta ta taje shi ta ɗaure, amma fuskarta ba ta yi mata kwalliya ba sam. Kwana da kwalliya yana lalata fatar fuska. Tana gamawa ya rufe Ƙur'anin gabansa ya ce mata bismillah. Ba ta yi musu ba, ta shimfiɗa abin sallah a bayansa suka gabatar da nafila.
Bayan sun idar ya jero musu addu'o'i da su da zuri'ar da za su samu da kuma iyayensu masu rai da marasa rai, ‘yan uwa da abokan arziki da maƙota, duk sai da ya nemar musu alkhairi a gurin Ubangiji. Aisha kuma tana amsawa da amin. Suna shafawa Aisha ta miƙe ta cire hijab ɗinta ta haye gado, ta ƙudindine a cikin bargo. Nura ya bi ta da kallo kawai sannan ya naɗe musu abubuwan sallar. Ya ninke mata hijab ɗinta sannan ya cire doguwar rigar jikinsa. Ya bar singlet da gajeren wando. Ya kashe fitila ya hau gadon ya shiga bargon ya jawo ta jikinsa ta fara ƙoƙarin matsawa.
A daidai kunnenta ya ce mata, ki tsaya ki ji tatsuniya zan yi miki don ki ji daɗin bacci. Ta tsaya duk da a ranta ta san wayo zai yi mata. Ya fara magana cikin kunnenta. Kina ji ko? Akwai wani yaro Bafulatani ɗan talakawa, ba shi da komai sai takardun karatun shi. Ana nan ana nan sai Allah ya kai shi wani gari zai yi karatu a can. Ba shi da abokai, ba shi da kowa sai takardunsa. Sai wani abokinsa da yake taimaka mishi da kuɗin registration. To kawai ran nan sai ya je siyan abinci, sai ya ci abincin da bai taɓa cin irinsa ba a duniya. Da ya tambayi waye abincin sai aka nuna masa wata ƙaramar yarinya mai niƙab. Shi kuma sai ya ji a ransa cewa sai ya san wannan yarinyar. Haka kawai ya ji cewa kamar tunda aka halicce shi tare aka halicce su. Da ƙyar ya samu ta fara yi masa magana, duk da dai wani lokacin wulaƙanta shi take yi. Aisha wadda yanayin yadda yake mata magana a kunne ya fara kashe mata jiki ta ce murya cikin maƙogwaro, ni yaushe na wulaƙanta ka? Ta yi sauri za ta matsa ya riƙe ta ya ce, kin ji na ambaci sunanki ne? Ni labari fa kawai nake baki, kina ji ko? Har addu'a yaron nan yake yi don Allah ya ɗora shi akan yarinyar nan da ko fuskar da bai taɓa gani ba. Kin san an ce addu'a ba ta faɗuwa ƙasa banza, kawai kuma sai ta fara kula shi. Har ta karɓi namba ɗinsa duk da dai bata taɓa kiransa ba. Har ta kai ran nan kuma sai ta kira shi ta gaya masa wani sirrinta. Shi kuma ya ji daɗi sosai kuma ya taimaka mata. Kuma ran nan ta kira shi har gidansu ta nuna masa fuskarta a lokaci na farko. Ya faɗa yana shafa fuskarta, daga nan suka zama friend. Wannan kalma ta friend ita ce ta zama muhimmiyar kalma a gare shi. Don haka ya yi alƙawarin zai iyakacin ƙoƙarinsa don ya ga cewa ta samu rayuwa mai kyau. Ko da hakan yana nufin rabuwa da ita ne ya bar wa friend ɗinsa wanda ya fi shi arziki. Sai daga baya ya yi tunanin ya yi kuskure. Daga baya kuma ya yi tunanin son ta yake yi tun kafin ya ga fuskarta.
Yanzun kuma ta zama tasa kuma har abada.
A cikin sati ɗaya Aisha ta sake sosai a gidan Nura. A cikin satin nan sai da Nura ya tabbatar ya cire rabin kunyar Aisha kamar yadda ya yi alƙawari. Dan Aisha ita kanta har mamakin kanta take wai ita ce har za ta iya shiga toilet su yi wanka tare da Nura. Babu abin da suke yi a cikin satin sai dai su yi sallah, su ci abinci, su yi wanka, sai kuma su baje kolin soyayyarsu. Sai a lokacin Aisha ta kuma fahimtar hikimar anti na ƙin barin Zara a gidan. Dan da tana nan kam da abubuwa ba su gudana kamar yadda suke gudana a yanzun ba. Bayan sun cinye satin farko suka shirya suka shiga duk maƙotansu suka gaisa, suka kuma gabatar da kansu a matsayin sababbin 'yan unguwa. A take Aisha ta yi ƙawaye sosai har suka yi exchanging numbers da alƙawarin kawo mata ziyara su ma. Bayan nan kuma Nura ya ɗauke ta ya kai ta gidajen su Mami suka yi musu bangajiyar biki, tare da ƙarin godiya akan hidimomin da suka yi mata. Mami ta ce babu godiya a tsakaninsu, ai an riga da an zama ɗaya. Satin Aisha 2 a gidan Nura suka tafi Yola. Wannan shi ne zuwan Aisha Yola na farko, kuma sosai ta ji daɗin zuwan don ta samu karɓa mai kyau daga 'yan uwan Nura. Sai yanzu ta fahimci wani abu a tare da Nura. Yana da zumunci sosai da sosai. Wannan ya sa 'yan uwansa suke son sa sosai, kuma wannan son da suke masa shi ne ya shafe ta. Duk inda suka shiga ƙoƙari ake a ga an faranta mata rai. Innar Nura kam kunyarta take ji, kasancewar Nura ɗan fari. Don haka in ta zauna ɗakinta sai dai su yi zaman kurame. Ita kunya, Aisha kunya. Sanda za su dawo Abuja kam sosai aka haɗa musu kayan tsaraba.
Ba ga 'yan uwa ba, ba ga maƙota ba, kowa so yake ya ga ya faranta wa Nura da matarsa. Albarka kuwa ta ko'ina saka musu ita ake yi. Da za su tafi Aisha ta ce da Zainab da Sa'adiya ƙannen Nura su shirya su tafi tare tunda sun yi hutu. Ai kuwa nan take suka kama murna suna tsalle. Nura kuwa sai hararar Aisha yake yi, ita kuma ta yi kamar bata san yana yi ba. Sai da suka keɓe ya mata complain ta ce to ai ba zama za su yi a can ba. Just fa na 'yan kwanaki ne, kuma tunda muna da nisa in ba sa zuwa ta yaya za mu saba da su? Ya nuna mata shi dai kamar ta takura masa, amma kuma a idonsa ta ga alamar ya ji daɗi, ya ji daɗin cewa tana son 'yan uwansa, har tana son ta saba da su. Ba su daɗe da komawa Abuja ba su Aisha suka koma hutu sabon section. Yanzu ta shiga year 3, a lokacin ne kuma Nura ya sayi sabuwar mota. Kullum tare suke fita makaranta kuma su dawo tare. Ko daga nesa ka hango Aisha da Nura, kallo ɗaya za ka yi musu ka fahimci irin tsabagen ƙaunar junansu da suke yi. Aisha ma ta fara business ɗinta kamar yadda Mami ta shawarta mata. Kuma saboda yadda ta sauƙaƙa kuɗin sai ya zamanto nan da nan tana samun karɓuwa a gurin mutane. Kowa ya ga kayanta ya san masu kyau ne, sannan kuma ga kuɗi mai sauƙi sosai. Ba cikin Abuja ba, har state ɗin da suke maƙotaka da su Aisha tana aikawa da kayanta. Ballantana Kano, inda anty ta yi ta shige da fice. Sai da ta ga ta kafa Aisha sosai a gurin mutane da yawa. Business ɗin Aisha baya shiga karatunta sam, don in dai tana makaranta to ba ta ɗaukar wayar da ta danganci business, sai dai in ta dawo gida ko kuma da weekend. Masu zuwa siyan kaya kuma har gida ko ba ta nan suna samun su Zainaba, wanda Aisha ta sakarwa komai na gidan suke gudanarwa in ba ta nan. Kuma ta same su masu riƙon amana sosai a bisa harkar gidan da kuma harkar sana'arta. Hutunsu yana gab da ƙarewa kenan aka yi wa su Zahra hutu. Nan take Aisha ta yi ta naci tana tuna wa anty alƙawarin da ta yi mata na kawo Zahra in sun samu hutu. Da ƙyar har sai da Nura ya kira anty da kansa ya taya Aisha roƙo. Sannan ta yarda cewa Hafiz zai kawo ta. Aisha kamar ta zuba ruwa a ƙasa don murna. Nura yana yi mata dariyar tsallen da take yi a kan gado kamar yarinya. Ya ce ke dai burinki shi ne ki ga kin cika min gida fal da mutane.
Ta zauna tana haki ta ce to ai su suna ƙasa kai kana sama, babu ruwanka da su in ba shigowa za ka yi ba ko kuma in za ka fita. Da weekend Hafiz ya kawo Zara. Da gudu Aisha ta fito suka rungume juna suna murna. Hafiz kam ko fitowa bai yi daga cikin mota ba, sai da Nura ya zo ya fito da shi. Nan fa suka yi ta rigimar cewa shi ba zai shiga gidan ba don a yau yake so ya koma Kano. Nura ya ce sam ba za ta yi ba, ko ruwa dai ai ya shiga ya sha. Ya ce sai ka ce baka san girkin Aisha ba. Ai in ni ne ba sai an yi min tayi ba ma. Da kaina zan ce ina abinci. A haka dai ya ja shi suka shiga. Shi Hafiz gani yake yi a matsayinsa na wa bai kamata ya je gidan ƙanwarsa ba. Ballantana kuma tunda akwai wani abu a tsakaninsu a da. Yana gudun kar zuwan nasa ya ɓata wa Nura rai. Amma sai ya ga sam babu ko ɗigon ɓacin rai a fuskar Nura. Sai ma wani kwarjini da annashuwa da ya ga fuskar tana fitarwa. Lallai aure shi ne jigon nutsuwa da kwanciyar hankali a gurin both miji da mata. A falon ƙasa suka zauna hira yayin da Zara ta kai kayanta ɗakin ƙasa, inda su Sa'adiyya suke, sai ga sun fito tare. Da yake su ma suna da faran-faran da mutane. Nan aka zauna hira. Zainabu ce ta yi serving ɗinsu abinci da drinks. A nan Aisha ta lura da wani irin spark da yake tashi tsakanin Hafiz da Sa'adiyya. Da alama kuma ba ita kaɗai ce ta lura da hakan ba. Dan Zara har ta fara tsokanar ta, ita kuma tana rufe fuskar kunya. Sai ga Hafiz ɗin da ake lallaɓawa ya shigo yana ƙi. Sai ga shi ya bararraje yana ta zuba zance. Daga baya ma Nura yana yi masa tayin kwana sai ya amince. Don haka ya zage ya ci gaba da hirarsa. Har bayan sallar isha'i sannan Nura ya kai shi masauki. Tun daga lokacin Hafiz da Sa'adiyya suka ɗinke. Don kafin su koma Yola sai da Hafiz ya sake komawa Abuja ya ci gaba da kafa gwamnatinsa. Bayan wacce yake kafawa kullum a waya. Aisha ta ji daɗin hakan sosai har ranta. Lokacin da su Aisha suka sake samun hutun semester, lokacin Dutse Kamal ya kai ta ta Kamal kuma. Lokacin da su Aisha suka sake samun hutun semester, lokacin Dutse Nura ya kai ta ta kwana 2. A lokacin ne kuma Aisha ta bayyana wa da Abba ƙudurinta na son ta ga sun yi aure shi da Mama. Da farko ya nuna rashin amincewarsa saboda yana ganin kamar cin amana ne ga marigayiya Rabi'a.
Amma Aisha ta yi ta kalallame shi tana nuna masa cewa ita kanta Umman in tana ganin su za ta ji daɗin hakan. Balantana kuma mama tana da kirki. A ƙarshe dai Abba ya amince, amma da sharaɗin sai dai ita Aishan ta je ta nemar masa auren da kanta. Cikin murnar amincewar Abba, Aisha ta samu mama ita ma ta gabatar mata da buƙatarta. Ai kuwa rigima sosai suka yi da Aisha. Har sai da Aishan ta nemo 'yan sulhu. 'Yan sulhun su ne Anty Bilki da kuma ƙanin wancan marigayi mijin mama. An jima ana bugawa kafin a samu maslaha kan cewar a bar wa Allah zaɓinsa, idan da rabon aure a tsakaninsu za su daidaita kansu da kansu. A haka aka bar maganar, Aisha ta dawo Abuja. Da Nura abin da take suspecting. Ai kuwa ya kasa rufe bakinsa, murna sosai yake yi, don za a iya cewa duk son yaran Aisha Nura ya fi ta. Nan da nan ya fita ya siyo musu pregnancy test strip. A tare suka shiga toilet ɗin suka saka strip ɗin a cikin fitsarin Aisha. Sannan suka dawo ɗaki suka zauna suka saka shi a gaba suka zuba tagumi. Duk su biyun suna jiran su ga result, ai kuwa ko 5 minutes ɗin bai cika ba sai ga second line ya yi appearing. Aisha kusan numfashinta ne ya so ɗaukewa saboda murna. Ta ƙanƙame Nura tana. Shi ma ƙara matse ta yi a jikinsa, yana jin a take son abin da yake cikinta yana ratsa zuciyarsa. Ya ce, "My wife, mun kusa mu zama iyaye." Nura da kansa ya je Yola ya sake ɗauko Sa'adiya ta dawo gidansu saboda take taya Aisha aikin gida. Gani yake ko plate ta ɗauka kamar bebin yana wahala shi ma. Babu wanda Nura kuwa bai bawa labarin cewa Aisha tana da ciki ba. Tun daga kan familinsa har na Aisha har abokan aikinsa. Kowa ya san Aisha tana da ciki, waɗansu har kiran da suke a waya suna yi mata murna, ita kam kunya ce take isar ta in ana maganar cikinta. Ciki da ko wata 2 bai yi ba amma har an gama yamiɗiɗi da shi a duniya. Ranar nan bata je school ba, tana zaune a backyard ɗinsu tana karatu. Ta ji kamar danshi a ƙasanta. Danshi kuma ba irin normal wanda ta saba ji ba. Ta duba ta tabbatar babu kowa a kusa da ita, sai ta ga zaninta. Ta leƙa, ai kuwa jini ta gani a jikinta. Ta miƙe da sauri, amma sai ta ji kamar an buɗe famfo. Kafin ta ƙarasa balcony har yana bin ƙafarta. Daga ƙofa ta tsaya tana ƙwallawa Sadiya kira. Sadiya tana fitowa ta yar da wayar hannunta tana salati saboda jinin har ya fara kwanciya a ƙasa. Bata jira ƙarin bayani daga Aishan ba, don haka ta ɗauki wayarta cikin rawar jiki ta fara kiran Nura. Cikin tashin hankali ta gaya masa halin da Aisha take ciki. Ranar ikon Allah ne kawai ya kawo Nura gidan. Tun kafin ya ƙaraso Aisha ta tabbatar babu ciki a jikinta. Dan tuni jini mai yawa yana fita, har manyan guda-guda suka fara fitowa. Yana shigowa suka haɗa ido da Aisha. Ta girgiza masa kai ta ce, "Babu baby." A asibiti aka tabbatar da fitar cikin Aisha, aka yi mata wankin ciki. Sannan aka kwantar da ita kwana 2 don ta samu ta huta. ‘Yan dubiya ta ko'ina ɓullowa suke. Ba ga Kano ba, ba ga Yola ba, ballantana 'yan Abuja da suka yi ta sintiri. Musamman saboda zuzuta cikin da Nura ya yi ta yi. Bayan an sallame su haka suka zauna jinyar Aisha da kuma jinyar zuciyoyinsu. Suna rarrashin kansu da ƙara tabbatarwa kansu cewa wani bebin yana nan zuwa. Ai kuwa wata 2 bayan nan sai ga Aisha da wani cikin. Karon bata gaya wa Nura ba sai da ta tabbatar tukuna sannan ta gaya masa. Murnar da suka yi wannan karon tamkar ta fi ta wancan ma. A take Nura ya yi updating status ɗinsa da cewa, "The baby is back. Alhamdulillah." Wannan cikin da alama ya fi wancan laulayi. Don Aisha tana samun sa ta rasa lafiyarta. Ba ta iya cin abinci, ga amai da tashin zuciya. Amma duk da haka ji ta yi tana enjoying cikin. Don ta san mai wucewa ne. Ranar nan sun gama lecture kenan, tana miƙewa ta ji abu yana bin cinyoyinta, da sauri ta koma ta zauna. Duk da bata duba ba amma ta san ko menene. Don haka ta kifa kanta ta fara rera kuka. Zainab ce ta lura da halin da take ciki, nan take ta kira Nura a waya. Yana zuwa bai damu da jinin da yake bin Aisha ba, bai damu da mutanen da suke gurin ba. Ya saka hannayensa ya ɗaga ta cak ya fita da ita ya saka ta a mota sai asibiti. Wannan karon ma cikin bai tsira ba. Zubewar wannan cikin ta fi ta wancan ɗaga masa hankali. Dan zama suka yi duk su biyun suna kuka. An rasa mai rarrashin wani. Sai da wani aboki Nura ya zo ya ce, "Haba Nura, me kenan haka? Za ka zauna ka saka ta a gaba kana kuka kai ma, maimakon ka rarrashe ta, da wanne za ta ji? Da ciwon jikinta ko da ciwon zuciyarta ko kuma da kukan da ka saka ta a gaba kana yi kamar yaro?"
Nura tashi ya fice daga ɗakin saboda bai san da wane kalaman zai yi amfani gurin lallashin Aisha ba. Ta masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.